Da mijin yayata.
Wayyo Allah na. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, Sadiq. Ba zai yi ba. Muna ina? Muna ina, Sadiq na? Kai, akwai matsala.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance.
My dear. My dear.
Fusatawa za ya magance.
My dear.
Ga ƙishirwar haramci za a yi.
Aisha, ba ki bacci ba?
Na yi mana, amma farkawa ne sakamakon wani mummunan mafarki da na yi.
Ba gaskiya ba ne. Ba na so ki dinga sa kanki damuwar da bai zama gaskiya ba, kin ci?
Me ya hana ka bacci?
Babu komai.
Ba komai? Sai na ga kaman ba amana da za mu ɓoye wa juna sirrinmu. Ka gaya min.
Aisha, kar ki damu. Zan yi ƙoƙarin yi maganin damuwata da kaina.
Amma mai.
Kar ki ce komai. Kar ki ce komai, Aisha. Dare yana ƙara yi. Tashi mu je mu kwanta.
Zuciya ta kasa ta jure.
Na shiga uku. Ban ci na bacci ba sam.
Ni kuwa bacci ya kamace ni, to me zai hana?
Ƙauna mana.
Ƙauna?
Ƙwarai da gaske.
Ai ni ƙaunata mai tushe ce, ba ta da wani gargada.
Allah ko? Gaskiya ne, ai ban ga laifinki ba, ko ni ce na samu wannan damar taki abin da zan yi kenan.
Don Allah?
Da gaske. Me ya fi raina?
Cin tsiran mata.
Ai a rayuwar nan yanzu babu abin da ya fi daɗi illa ka samu abin da kake so shi ma kuma yake son ka. Ke, ni fa akan na faranta wa zuciyata, na yarda na ɓata da kowa in gaya miki, in ɓata wa kowa.
Gaskiya na ji daɗin zuwan ki, Nana. Ke kaɗai ce kike bani ƙwarin gwiwa akan soyayyata da mijin yayata. Don haka ba zan taɓa mantawa da ke ba har abada.
To ai duk wanda ya san soyayya ya san kuma kaidinta ba zai yi mamaki ba a nesa. Haka zalika babu inda soyayya ba ta kai mutum, haka zalika kuma babu inda ba a yin ta. Ke san ita ce mai mulkin mu, haka kuma dukkaninmu bayinta ne, don haka dole mu bi umarninta kuma mu girmama ta.
Shi yasa na nemo ki ƙawata, saboda ni kaina ya kulle. Ke kuma na san ra'ayina da naki ya zo ɗaya, ba za ki taɓa ganin aibin zaɓina ba.
Menene abin aiba a ciki? A kanki aka soma ko kuma a kanki za a ƙare? Ke, ki tashi ki farka daga bacci, ki ƙwaci mijinki a hannunki, domin dama naki ne, ƙwace kawai ta miki, kuma duk duniya babu macen da tafi dacewa da shi sai ke. Don haka ina baki shawara ki dage.
Wayyo Allah na, waye ganni a ɗakin yayi Sadiq kuma a matsayin matar shi? Ƙawata, ina ba zan haukace ba?
Ba za ki haukace ba ƙawata, amma na san ranar ko ƙwayar shinkafa ba za ki iya ci ba saboda tsabar farin ciki.
Gaskiya ba zan iya cin shinkafa ba, ai ko ruwa ba na tunanin zai wuce. Idan ku haka ta tabbata, to kina da gagarumin tukuici. Me kike so in baki?
Yayi Sadiq.
Kai, kai ina canza ƙawata. Ai yayi Sadiq ba zai bayi a gurin kowace 'yar adam ba a duniya. Ke? Wallahi duk da wasa ne haushi na ji. Ki kiyaye gaskiya.
Zuci ba ƙashi cikin
Sannu da fitowa.
Yauwa, sannu. Ni zan fita.
Ga abinci ya zama ready kuma ka ce za ka fita?
Kin ga Aisha, wallahi ina da meeting ne, saboda haka ba ni da lokacin da zan iya ɓata lokaci a nan.
Ɓata lokaci? Ɓata lokaci fa kace.
Aisha, Ya kamata a ce dole za ki fahimce ni, Aisha.
Ba zan fahimce ka ba. Ba zan fahimce ka ba, Sadiq. Ni na san akwai abin da ke damun ka, amma kai kika gaya min. Ban san me ya canja min alaƙata da kai ba. Ban san me yake shirin faruwa tsakanina da kai ba.
Look Aisha, kar ki yadda ki ɗaga kanki hankali, ba na so ki matsa wa kanki. Kin san dai ba na son ɓacin ranki ko kuma ba na son tashin hankalinki. Kar ki damu, abincin nan in kika ci kamar na ci ne, ba damuwa.
Bai kamata a ce duk yawan damuwar da ke kanka ba, a ce ta shafi breakfast ɗinka ba. Kai kake koya min cin abinci akan lokaci saboda mahimmancin haka, amma yau gashi zaka fita ba tare da ka ci ba.
Na sani. A yanzu ne ba na buƙatar yin hakan. Kin ji ko? Sai na dawo.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance ga
Allah ya kawo min ɗauki. Wannan matsalar ta ishe ni haka.
Ayo ƙwace wagga gobarar daji.
Bata isa ba, bata isa ba Anisa. Babu wani abu da zai sa ni daina son ki har sai dai in mutuwa ne.
To ai kuwa za ka mutu. Ban hango abin da zai hana ka mutuwa ba. Ni wajen Allah Anwar in tambaye ka.
Ina jin ki, sarauniya ta.
Wai duk garin nan babu mace ne sai ni?
Babu.
Ban gane ba.
Ai ba duk garin nan ba. Har duk duniya babu wata mace da take a idona da zuciyata sai ke. Ke kaɗai ce macen da take ƙawata idona da zuciyata. Ina son ki, Anisa.
Allah sarki, shi kaɗai yake ƙawata idona da zuciyata.
Wa kenan?
Ya Sadiq ɗina mana.
Tunda duniya ta kafu ba a taɓa yin wani abu mai kama da haka ba, kuma ba za a fara akan ki ba.
In jiwa?
Ai na san kin san haramun ne. A ina kika taɓa ganin an yi haka?
Za a soma a kaina.
Ƙarya ne Anisa, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kar ka sake kuskuren ƙaryata labarin soyayyata, don da ka ƙaryata min soyayyata gwara ka mare ni. Ba na so a kushe min ita, don Allah ka daina kushe min soyayyata, saboda soyayyata ƙaddara ta ce.
Ki yi haƙuri.
Me yasa kake bani haƙuri?
Saboda ina tausayin ki.
Me yasa kake tausayi na?
Saboda ina son ki.
Ya kamata shi ma ya ji tausayi na, saboda ina son shi, kuma soyayya halitta ce. Wallahi idan babu shi zan iya mutuwa.
Ba za ki mutu ba Anisa, saboda wani ƙaton banza.
Kar ka sake kuskuren aibata min shi a gaban idona da ma bayan idona, saboda a kansa zan iya maka tofin alatsi ne.
Ina so ki sani Anisa, ba za ki taɓa samun Sadiq a matsayin mijin auren ki ba. Saboda aure a tsakaninku ya haramta. Anisa, ni ne ƙaddararki, don haka ni ya kamata ki so ba wani ba.
Ba za ka taɓa samuna ba, ko da kuwa a mafarki ne, sha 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 kawai, mai shashashan wani waje.
Gaskiya ba lafiya ƙwaƙwalwar yarinyar nan take ba. Ya kamata a samo wani likitan lafiya ya duba lafiyar ƙwaƙwalwar yarinyar nan domin gane abin da ke damu.
Sadiq, Tun da ka zo na ji ka yi shiru, kuma da alamun fuskarka akwai wani abu da kake so za ka gaya min.
Na?
Gaya min mana, menene?
Gaskiya kawo akwai matsala. Wallahi akwai matsala, kuma abin da ya faru yana da yawa a rayuwata. Har ma da wanda ban yi tsammani ba.
Subhanallah. Damuwa kuma Sadiq? Wace irin damuwa ce wannan? To menene kuma? Gaya min mana.
Kawo, burina shine na ga ɗana a duniya kamar kowa. Amma ni ina ban samu wannan damar ba. Saboda matata tana da matsala. Tana da matsala haihuwa. Kawo, matata Aisha tana ɗaya daga cikin matan da ake kira juya a duniya. Wannan abin yana tada min hankali matuƙa kawo. Wannan shine matsala ta wallahi.
Wannan abin da ka faɗa haka yake. Amma ina so ka sani, duka wata jita-jita da mutane za su ke maka, ya kamata ka dinga yin haƙuri da ita, ka tsaya kuma da yin addu'a. Abubuwan da kake buƙata a wurin Allah subhanahu wata'ala na aihuwan nan, ni kaina ina alfahari da ku, duk da ba ni ne mahaifinka ba, ƙanin mahaifinka ne. Amma ala kulli halin, duk mai ɗa iya alfahari da cewa ko bayan ransa iya da mai yi masa addu'a da kuma mai ambata kalmar shahada kuma da yawa salatin annabi. To kaga ko wannan.
Sallallahu alaihi wasallama, ko wannan kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ku yi aure ku ayayyafa domin in zamanto abin alfahari a gare ku, domin ranar tashin kiyama, domin jama'a ta tafi ta kowa. Kaga kuwa ashe idan mutum ya nemi aihuwa ba laifi ba. To amma Sadiq, aihuwan nan fa ta Allah ce, kuma shi ne yake ba da ita. Mu ma ba wayan mu ba ne ya sayan mana ku, a'a, shi din ne da mai bayarwa.
Dama ni abin da nake tunani tun da hakan ta faru shine sai na ce to me zai hana?
Ai ina sauraron ka, me zai hana ne?
Dama wai cewa ne wai me zai hana to ko
Ka daina wani wani ci Sadiq, ni fa a matsayin mahaifinka nake, dukkan abin da yake zuciyarka ka gaya min. Idan kai baka hango ba, ni Allah sai ya sa in hango, sai mu samu fita a cikin al'amarin. Yi min bayani.
Dama wai kawo cewa ni me zai hana wai na auri Anisa.
Anisa, Anisa, wace ce kuma Anisa?
Anisa ƙanwar Aisha.
Zuci ba kashi cikinta sai ta san gari ce ƙwaƙwalwa ta.
Anya kuwa a cikin hayyacin ka?
Allah kawo ina cikin hankali.
Ga idanu.
Amma kuma kake gaya min wannan magana? Sanin magana banza ce wannan.
Magance ga ƙishirwar haramci.
Jama'ar 'yan tawa sallama gunku. Cibiyar Alhikima ke ta gaishe ku.
A kullum ƙoƙarin Alhikima shine ta ga ta share wa al'umma hawayenta. Wannan dalilin ne ya sa muka yi tattaki muka shigo birnin Tawa na Jamhuriyar Nijar domin kawo muku magunguna masu inganci akan cututtukanku.
Wannan haka yake, al'ummar birnin Tawa. Lalle cibiyar Alhikima ta zo muku da magunguna kamar yadda kuka ji. Kuma mun zo ne domin warkar da cututtukan da suka daɗe suna addabar ku. Alhikima cibiya ce mai aiki da ingantattun magunguna na gargajiya wanda suka dace da likitanci na zamani da kuma karantarwar addinin Musulunci. Muna cikin garin Tawa, ga wanda suke kewaye ma suna iya neman mu a birnin Tawa.
Tawa Lele birnin Adar, ku sani cewa lalle in kuka yi amfani da magungunan cibiyar Alhikima za ku ji daɗin su.
Ayyukanmu muna yin su ne akan tsari, wannan yasa ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Muna samun guri mai kyau kuma mai tsafta mu zauna domin kula da lafiyar marasu lafiya. Idan kuna neman mu a birnin Tawa da ma kewayen Tawa, kai da ma ƙasashen da suke makwabtaka da Jamhuriyar Nijar ko kuma Najeriya ko ƙasashen duniya, ku neme mu ta wannan lambobin waya, ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye domin bayyana cututtukanku da larurorinku. Alhikima tana aiki ne domin al'umma. Muna godiya.
Ayo ƙwace wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce. Wa yake ganin wannan za a lamunce.